Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Kuskuren Jiya. Bayan kammala biki, su Zaliha suka koma gida, sai fatan Allah ya bawa amarya da ango zaman lafiya. A ranar da safe su Sakina ne suna zaune suna hira, suka ji an saka guda ana sanarwar auren Umar Alkasim Inuwa da Zubaida Bello Inuwa a TV. Kirjin Sakina ne ya buga da ƙarfi. Sake kwalalo idanuwa ta yi tana kallon hotonsa da amaryarsa yadda suka yi wani fitinannen kyau. Lara ta ce, "Allah sarki Umar, gayan nan yayi wallahi. Tare muka yi karatu da shi, amma shi yanzu har yayi masters ɗinsa. Kin san ɗan jarida ne, an ce yana aiki a gidan rediyon tarayya na Kaduna. Wallahi ina mugun son gayan nan. Shi yasa na sayi rediyo saboda shi kawai nake ji, musamman shirye-shiryensa da kuma labarai da yake yi na Turanci ƙarfe 2 na rana. Wallahi idan kina saurara har wani limshe idanu zaki dinga yi saboda daɗin muryarsa, ga iya Turanci kamar baƙin bature." Jiki a sanyaye Sakina ta kalle ta tace, "Daman ya gama karatu ne? To har ya fara aiki fa. Wannan gayan da kike gani ƙwararre ne a fagen aikinsa, ɗan jarida ne jajirtacce kuma nagari. Wallahi na so gayan nan, gashi yayi aure abinsa." Shiru ta yi inda Lara ta ci gaba da yaban Umar, in banda lugude babu abin da zuciyar Sakina ke yi. Zaliha ta zo sosai, Sakina ta cika da mamaki inda take tambayar ta dama ta san gidan yi kawai ta amsa mata a taƙaice, ganin kamar ba ta sanya mata maganar ta rabu da ita. Dan neman shiri take yi da ita, ita kaɗai ce za ta kalla ta ga tamkar ta kalli 'yar uwarta. Haka ta jera kullum sai ta zo har aka yi suna, abin ya yi wa Sakina daɗi domin ranar sunan har da ƙawayensu na makaranta duk ta gayyato wanda suka yi aure da 'yan mata. Yarinya ta amsa sunan Hajiya, wato Ruma Sa'u, sai ake kiranta da Yusra. Washe garin suna da wuri Zaliha ta zo, da ita aka yi komai na suya domin ƙaton sa da raguna biyu Hajiyar ta sa aka yanka. Babu laifi Hajiyar ta yi wa Sakina kaya, haka danginsu da ƙawayenta sosai suka yi mata kyautar kaya. Su ma ƙawayensu Sakina da suka zo babu laifi sun yi nasu. Haka Zaliha ita ma ta yi abin arziki. Da za su tafi ita ma ta haɗa mata 19 ta arziki. Kin karɓa ta yi, sai da ta haɗa ta da Hajiya sannan ta karɓa suka yi sallama. Katsina, kamar yaji haka yake ji a jikinsa. Cak ya tsaya tare da ɗan ɓuya a bayan ƙofa. Ganin suna niyyar shiga fat ɗin da sauri ya fito, ji kake ɓaram ta rufe ƙofar. "Lafiya?" Ita ce tambayar da ya jefa musu. Daman Umma ce. Ni ce na yi uban me? Umma ta yi sauran katse Riha. Dadi ya ce, "Ko ma dai menene sai a juya kuma a tafi." Tun kafin ya ƙara shi Umma ta juya ranta a ɓace yayin da Riha ta yi zugum a gurin. "Ke ba za ki wuce ba?" Dadi ya daka mata tsawa. Raurautai da idanu kafin ta juya ranta na mata mugun suya. Sai da ya tabbatar da tafiyar su kafin ya shiga. Tafida sautin dodonsa ya shiga masarrafar kunnensa. Tun kafin ya yi magana sautin dodon ya ƙara shiga ƙwaƙwalwarsa. Ka dawo tafiyarka tare da Mudi, idan ba haka ba har abada ba za ka cimma nasara ba. Zuciya da fushi ba naka ba ne a wannan lokacin. Ahmad Mai Abaya ya ci mulki, sai dai hakan baya nuna nasara ta hau kansa. Bayan shi akwai waɗanda suke kewaye da shi, dole ne za mu jawo wasu suna mana aiki duk da suna tare da shi. Abu na farko da za a fara kenan, amma ka fara dawo da Mudi cikin tafiyarka. Abu na ƙarshe da zan faɗa maka, ‘yar Kariha ka yi nesa da ita, idan ba haka ba ita ce silar bankaɗar sirrin da ka daɗe kana binnewa. Ya ƙara da sauti mai ƙara da firgitarwa. Dadi ya share zufar da ta wanke masa fuska tamkar wanda ya yi wanka. Kafin ya juya ya rufe ƙofar sannan ya fice. Hajiya Falmata ta bi shi da kallo kafin ta ɗaura kai a bisa hannun kujera ta saki wani irin kuka. "Zara, Zara!" Muryarsa ta shige ta tamkar saukar aradu. Miƙewa ta yi zumbur. "Hisham, wai me yasa kake so dole sai ka aure ni?" Tambayar ta jefa masa kenan. Ɗan murmushi ya saki tare da ƙure ta da idanu yana ƙara doso ta. Sai da ya zo gabanta kafin ya jawo ta da ƙarfi. Wash, furucin da ya fito daga bakinta kenan. Yanda yake taɓa jikinta ya sa ta ƙure shi da idanu. Duk da zafin da take ji saboda irin murzar da yake yi mata ba ta wasa ba ce. Taurin kai irin nata ta kasa cewa komai. Hakan da ta yi ne ya sa shi ƙara matse ta da ƙarfi. Ganin abin nasa ba na ƙara ba ne sai kawai ta faɗa jikinsa tare da ƙanƙame shi da ƙarfi. Sanadin da ya sa ya saki wata ajiyar zuciya. Hakan ya sake ba shi dama wajen rungume ta da kyau. A kunne ya raɗa mata yana sakin numfashi. "Saboda ke ce wacce ta daɗe da zamowa matata." Girgiza kai ta fara yi kafin ta ce, "Ni ban dace da rayuwarka ba Hisham, duk da ban san kai wane ne ba, amma zuciyata na sanar da ni baka cancanci zama mijin Zara ba." "Ƙarya kike yi," ya katse ta cikin ƙaraji kafin ya ɗaura da cewa, "Zara, ke ce kika cancanci zama matar Hisham kuma dole ki yadda da hakan."
Fara ɓamɓare jikinta ta yi daga nasa tare da zamewa ƙasa, sai hawaye, abin da ke bata wahalar fita a tarihin rayuwarta kenan sakamakon taurin kai da take da shi ga zafin zuciya. Ƙura mata idanu yayi ba tare da ya ce komai ba. Ta numfasa cike da takaici ta ce, "Hisham, ban taɓa jin son ka a raina ba. Ba wannan ba, ta yaya ma zan auri mutumin da bani da cikakken tabbas a kansa? Ina mai sanar da kai, kai gaggawar fita daga rayuwata. Domin rayuwarka daban, ta Zara ma daban." Ƙarar marin da ya sauka a kumatun Zara, da sauri ta dafe sakamakon wani raɗaɗi da ya sauka a ilahirin fuskarta zuwa kunne. Idanuwanta suka yi wani irin dum na duhu, yayin da wasu fararen taurari suka girma wa ganinta. Har gaba da abada Hisham shine mijin Zara. Mummunar kalma a gare ni bata wuce furta kalmar ƙina daga masarrafar sautinki ba. Karan farko kuma na ƙarshe da zan sake jin hakan, ya faɗa cikin tsananin ƙara da wani irin sauti mara daɗi, yayin da ɗakin ya dinga amsa kowa. Tuni kamanninsa suka fara juyewa, inda lokaci guda ya zamo mata wata mummunar halitta. Ƙara ta kurma wacce ta gigita dukkan wani mai numfashi da ke gidan. Hanne ce take bugun fuskar gadon da Zara ke kwance, a firgice ta farko daga baccin da take yi, mutsutsuka idanu take. Maimakon ta ga waccan mummunar halittar, sai ta ga fuskar Hanne da Musa. Numfashi ta sauke mai zafi, kai tsaye ta dubi Musa ta ce, "Ina so ka janye maganar aurena da wannan mutumin da ya zo domin bana son auren." Ba Musa ba, hatta Hanne a harzuƙe ta kalle ta. "Yo aradu baki isa ba Zara. Nufin ki maga samu sannan ki zo kina nuna mana rashi, ai da kamar wuya. Wannan dai ba zai samu ba," maganar Musa kenan. Hanne ce ta ce, "Musa, yi mata uzuri, ina ganin bata cikin hayyacinta ne. Duk ran ta kwanta bacci haka take farkowa tamkar wata mai iskokai, tana sambatu da maganganu na banza. Zara, ina so ki farka idan ma bacci kike yi. Babu abin da zai hana aurenki da Hisham, yaron kirki. Kina dai gani daga jiya zuwa yau yadda rayuwarmu ta koma. Ya sakar mana kuɗi da abinci, babu abin da bai ajiye mana ba, sannan ki zo da wata magana ta soki burutsun banza da hofi." Yayin ta da ke hura hanci alamar a bige yake ya ce, "Aikin banza aikin wofi, taka wuyan zakara. Hanne, Musa, kun ji rantsuwa ta ko? Babu wanda zai yi wa Zara auren dole." Da sauri suka dube shi, Hanne ta yi saurin cewa, "Ai Zara ita ta jawo shi, da bata kawo shi ba ina za mu san wani Hisham? Yanda ta kawo shi haka za ta haƙura ta aure shi." Fisil ta shigo yanzu ne ta kalle su duka a wulakance kafin ta ƙarasa gurin Zara ta ce, "Ke lafiya?" Miƙewa ta yi cikin tafiyar tata kamar kullum ta fice daga ɗakin. "Wallahi Musa, babu ‘yar wulaƙanci irin Zara. Kaga dai alamar gantalallu ta mayar da mu ko?" Bata fuska ya ce, "Ke ce dai ta mayar gantalalliya." Ya yi ficewarsa daga gidan ma baki ɗaya. Tsaki yayanta ya shi ma sannan ya fita. Hanna kuwa ƙarasawa ta yi gurin Fis ta ce, "Yau kuma me muka samu ‘yan mata na? Na san bakinki da shegen kwaɗayi akwai cin kaza." Ɓata rai ta yi ta ce, "Duk kwaɗayi na ai ban kai ki ba Hanne, yau dai duk maitarki haka zaki banni. Duniya ta zo ƙarshe, yanzu Fiso ni ce mayyar, duk da kika ɗauka ɗaya ne," ta faɗa cikin murguɗa baki. Dole ta sa Hanne fitowa, a zuciyarta tana zagin Fiso. Zara fitowa ta yi daga ban ɗaki daidai fitowar Hanne ɗakin su, da sauri ta ƙarasa gabanta. "Yauwa Zara, ai na san kin huce ko?" "Hucewa kuma? A'a fa, da zafi na." Ta ba ta amsa tare da matsawa gefe ta doshi hanyar waje. "Ni kan ban yi dacen ‘ya'ya ba, kowanne allazi da nasa amanu." Zara, cewar wani matashin saurayi da yake zaune a ƙofar gidansu. "Usha, haufa ya kake? Lafiya Zara, sai ina. Ka san ban saba zama guri ɗaya ba kamar asararriya, gara a je neman halali ko? Gaskiya kam Zara." Duka maganar nan da suke tafiya take yi tana ɗaga sautinta, gurin aikinta ta dosa inda suka yi ta kallanta. Ba tare da sun ce komai ba don ba su san ta dawo ba. "Zara, amma yayanki ya zo ya ce kin daina aiki da mu." Shugabarsu ta yi maganar. Zaunawa ta yi tana ɗaga hanci ta ce, "A'a Hajjo, rashin lafiya na yi shi yasa kika ji ni shiru." "Ayya, to ai shi kenan." Miƙewa ta yi cike da farin ciki ganin ta amince da ita. Ciki ta shiga tare da saka kayanta na aikin, ta saka facing cap a ka. Fitowa ta yi tana ‘yan waƙe-waƙenta tare da botsarewa. Daidai saukar idanuwanta akan Hafsat. Sam ita bata maganta ba, sai wani tura baki take yi kamar ƙaramar yarinya. Idanuwanta ne suka sauka a na Ahmad AM, ƙura masa idanu ta yi tana sakin murmushin da bata san lokacin da ya sauka ba. Lokacin da Ahmad ya kai abinci bakin Hafsat ne ya dawo da ita hayyacinta, sosai ta ji haushin abin. Bata san lokacin da ta isa wurin ba ta karɓi cokalin hannunsa. Dukkaninsu lokaci guda suka kalle ta. Da sauri Hafsat ta miƙe tsaye, baki buɗe ta ce, "Fitsararriya mata maza. Zan sa a wulaƙanta min kefa." Wani banzan kallo Zara ta yi mata tare da bansewa ta ce, "Ko ba makeup ai mu ne kyau." Ahmad ne ya miƙe tare da kama Hafsat suka koma zaune ya ce, "Kin san dai wace ce ke ko? Don Allah kar ki yi abin da zai jawo hankalin jama'a kan mu gare ni."
Cikin sassanyar muryar sa yayi wannan maganar, hakan ya sa Zara bata fahimci komai ba. Yana tuna yadda Hafsat ta matsa masa a gida har ya daure suka fito tare ba tare da jami'ansa ba don ya faranta mata rai. Shi kansa ya san yanzu yana shiga haƙƙinta, shi yasa da ta nace ya ce bari ya zo ɗin. Amma abin da ke gabansa ya fiye ɓata lokaci wajen musu da yarinyar nan Zara. Kasa matsawa Zara ta yi daga gurin har suka gama. Hafsat kuwa zuciyarta kamar rushi, ta yi alkawarin sai ta wulaƙanta yarinyar nan. Da ya ta samu Ahmad ɗin ya yarda har ya biyo ta, shine wata banza za ta zo ta rushe mata shirinta. Yaya Ahmad, ɗan bani lambar abokin nan naka mai kirki Usman. A fusace Hafsa ta kalle ta, har ɗan iskan nan Usman yarinyar nan ta sani kenan, Hafsa ta faɗa a zuciyarta. Ahmad ko kallon ta bai yi ba, balle kuma ta saka ran zai amsa mata. San bata iya wata murya ba bayan tata da take da ita, ballantana wani abu wai shi rarrashi. Kada kafaɗa ta yi tare da cewa ai shi kenan. Komawa bakin aiki ta yi, amma idanuwanta na kansu. Ahmad ta ga an kira a waya, miƙewa ya yi da sauri, ta ga ya matarsa magana kaɗan. Sannan ya fita daga wurin, har motarsa ta bar gurin Zara na kallon gurin. A hankali ta dawo da kallonta ga Hafsat, wacce ta ci gaba da cin abincinta. Kusan minti 10 sai ga Saif. Hisham, Zara ta furta muryar ta na rawa. Abin mamaki sai ta ga ya zauna kusa da Hafsat. Ba ta jin abin da suke cewa, hakan ya sa ta ƙure su da idanu. Saif kuwa yana zuwa ganin mace ita kaɗai ya zauna tare da yi mata sallama. A hankali ta amsa ba tare ta ɗago ba. Ranki ya daɗe, barka da hutawa. A hankali ta ɗago jin yadda ya mata furucin cikin sanyin murya. Yauwa, ta amsa tare da kau da kai ta ci gaba da cin abincinta. Yanayin ya burge ni, idan ba za ki damu ba zan ɗan taya ki. Ahmad, harin da aka kai wa ƙauyen Mararraba ya zama abin magana a ko'ina a cikin jihar. Gidajen rediyo da talabijin suna ta kawo rahotanni, a kafafen sada zumunta kuwa mutane suna ta bayyana baƙin cikinsu tare da kira ga gwamnati da ta ɗauki matakin gaggawa. A wasu wuraren jama'a sun fara nuna fargabar cewa wataƙila 'yan ta'adda sun fi ƙarfin gwamnati ne. Amma abin da ba su sani ba shine a wannan karon gwamna Ahmad ya riga da ya yanke shawarar da ba zai ja da baya ba. Da misalin ƙarfe 6 na safe, Ahmad ya kira taron gaggawa. Shugabannin tsaro suka hallara a cikin gaggawa. Da ya shiga ɗakin taro, kowa ya fahimci cewa wannan ba taro ba ne irin na baya. Fuskarsa cike take da damuwa da kuma fushi. Ya zauna sannan ya ce, "Mutane nawa muka rasa?" Kanal Musa ya buɗe fayil ɗinsa. Rahoton farko ya nuna mutane 37 sun mutu, waɗanda aka sace fa fiye da 60 ne. Ahmad ya rintse idanuwansa na ɗan lokaci, babu wanda ya yi magana, sai daga baya ya buɗe idanunsa. Daga yau ba za mu ci gaba da bin sawunsu bayan sun kai hari ba. Ya ɗaura hannuwansa a kan tebul ya ce, "Za mu shiga daji." Jami'ai suka kalli juna, domin kalmar tana da nauyi. Kuma sun san dajin da ake magana a kai ba ƙaramin wuri ba ne, dazuka ne masu faɗi da ke haɗa ƙananan hukumomi da dama. Wuraren da hatta wasu jami'an tsaro suke tsoron shiga, amma Ahmad bai nuna alamun tsoro ba. A cikin kwanaki 3 masu zuwa, rundunar tsaro ta fara shirye-shiryen wani babban farmaki. An tattara bayanan sirri daga mafarauta, makiyaya da kuma mutanen ƙauyuka. An yi amfani da taswirori domin gano hanyoyin shiga cikin daji. An kuma raba jami'ai zuwa ƙungiyoyi daban-daban. Kanal Musa shine zai jagoranci wannan aikin. Kafin tafiyarsu, Ahmad ya ziyarci sansanin da suke ciki, ya tarar da jami'ai suna ta shirye-shirye, wasu suna duba makamansu, wasu suna nazarin taswira, wasu kuma suna ta faman addu'o'i. Da suka ga gwamna suka mimmiƙe tsaye. Ahmad ya kalle su cikin girmamawa ya ce, "Na san aikin da ke gabanku ba mai sauƙi ba ne, amma ku sani cewa miliyoyin mutane sun dogara da ku. Akwai yaran da suke son komawa makaranta, akwai manoma da suke son komawa gonaki, akwai iyalai da suke son sake rayuwa cikin kwanciyar hankali, kuma ku ne fatansu." Jami'ai suka amsa da murya ɗaya, "Insha Allahu ranka ya daɗe." A wannan lokacin kuwa a cikin daji, Kacalla Boka yana zaune tare da manya-manyan kwamandojinsa. Wani ɗan leƙen asiri ya iso cikin sauri ya ce, "Kacalla." Kacalla ya ɗaga kai yana faɗin, "Me ya faru?" "Rundunar gwamnati tana shirin shigowa daji." Fuskar Kacalla ta ɗan canza ya ce, "Da gaske?" "Eh, mutum nawa ne?" "Ba mu da cikakken bayani." Na ɗan lokaci Kacalla ya yi tunani sannan ya murmusa ya ce, "To bari su zo ɗin." Ɗaya daga cikin yaransa ya ce, "Kacalla, idan suka zo ɗin fa?" Kacalla ya miƙe tsaye ya ce, "Mun fi sanin dajin nan fiye da su." Ya nuna bishiyoyin da ke kewaye da su ya ce, "Wannan dajin gida ne gare mu." Mayakansa duk suka yi dariya, amma a zuciyarsa ya fara jin wani ɗan tsoro, saboda wannan shine karo na farko da gwamnati ke shirin kai musu hari kai tsaye a cikin dajinsu.
Da daddare rundunar tsaro ta fara motsawa, motoci da dama suka bar sansanin cikin sirri. A wasu wurare kuma jami'ai suna tafiya a ƙafa domin kada a gano su. Duhu ya mamaye ko'ina, sai ƙarar ƙwari da iska da ke kaɗa bishiyoyi. Kanal Musa yana gaba tare da wasu daga cikin fitattun jami'ansa suna tafiya a hankali, kowa ya yi shiru, babu wanda yake son ya bawa maƙiya damar gano su. Bayan sun yi tafiya na sa'o'i da dama, suka isa kusa da wani sansani da bayanan sirri suka nuna. Kanal Musa ya ɗaga hannu, nan take kowa ya tsaya. Ya ɗauki na'urar hangen nesa, ko da ya duba sai ya ga hasken wuta daga nesa. Mutane suna ta aikace-aikacensu. Akwai wasu da ke ɗauke da bindigogi. Ya juya ya kalli jami'ansa ya ce, "Mun same su." A cikin sansanin kuwa, 'yan ta'addan nan ba su san cewa an kewaye su ba. Wasu suna ta faman cin abinci, wasu suna hira, wasu kuma ma sun yi bacci. Babu zato babu tsammani, wata murya ta karaɗe dajin da faɗin, "Tsaya, kar ku motsa." Nan take rikici ya ɓarke, aka fara harbe-harbe, ƙarar bindigogi ta cika sararin samaniya. 'Yan ta'adda duk suka ruɗe, wasu suka fara guduwa, wasu suka shiga mayar da martani. Artabu dai mai tsanani ne ya ɓarke a tsakaninsu. A cikin rikicin, jami'an tsaro suka samu nasarar shiga cikin sansanin, sun tarar da wasu mutane da aka ɗaɗɗaure, maza da mata har ma da ƙananan yara. Ɗaya daga cikin mutanen ne ya fara kuka lokacin da ya ga jami'an tsaro tare da furta, "Alhamdulillah. Mun ɗauka ba wanda zai zo ya cece mu." Jami'ai suka fara kwakwance igiyoyin da aka ɗaɗɗaure su. Kuma har lokacin ana ta faman gwabza faɗa a sansanin. Bayan kusan awa guda ana artabu, 'yan ta'adda suka fara tserewa cikin daji, wasu an kama su, wasu kuma sun gudu. Sannan an ƙwato makamai masu tarin yawa, an kuma kuɓutar da mutane da dama. Sai dai abu ɗaya ne ya ɓata wa Kanal Musa rai, ba a samu Kacalla Boka ba, ya tsere kafin rundunar ta isa inda yake. Da safe labarin nasarar farmakin ya isa gidan gwamnati. Ahmad yana cikin ofishinsa lokacin da aka kawo masa rahoto. Kanal Musa ya yi sallama sannan ya shiga. Da kallon fuskarsa, Ahmad ya fahimci cewa lallai akwai labari. "Yaya aikin?" Kanal Musa ya miƙa masa takarda tare da faɗin, "Mun yi nasara." Ahmad ya karɓa cikin sauri. "Mutane nawa aka ceto?" "An ceto fiye da 50." Fuskar Ahmad ta ƙara yalwata. "Makamai kuma fa?" "Mun ƙwato da yawa, ranka ya daɗe." "To alhamdulillah." Sai ya ɗaga kai ya ce, "Kacalla fa?" Kanal Musa ya yi shiru sannan ya ce, "Duk da ƙoƙarinmu wallahi ya tsere." Murmushin Ahmad ne ya ɗan ragu amma bai nuna damuwa sosai ba. Ya san cewa wannan yaƙin ba na rana ɗaya ba ne dama. A wani lokacin kuwa Kacalla Boka yana zaune a wani sabon maɓoya a cikin dajin. Fuskarsa cike take da fushi, a gabansa akwai ragowar yaransa. Da yawa daga cikinsu sun mutu, wasu kuma an kama su. Ya buga hannu a ƙasa ya ce, "Wannan Ahmadin ya wuce tunanina," ya faɗa cikin haushi. Wani daga cikin kwamandojinsa ya ce, "Me za mu yi masa yanzu?" Kacalla ya ɗaga kansa, idanunsa sun yi jajir ya ce, "Za mu rama ne." "Ta yaya?" Ya yi murmushi mai cike da mugunta ya ce, "Za mu kai hari wanda zai sa jihar gaba ɗaya ta firgita." Amma bai san cewa a lokaci guda jami'an tsaro sun fara samun wasu bayanai masu haɗari ba. Bayanan da za su kai su ga wata babbar nasara, gaskiyar da ta shafi wani fitaccen ɗan siyasa a jihar. Wani mutum da yake fakewa da mutunci da addini a idon jama'a, alhali a ɓoye yana taimakon 'yan ta'adda ne. Mutumin nan kuwa ba kowa ba ne face Alhaji Tafida. Bayan watanni da dama ana gwabza faɗa tsakanin jami'an tsaro da 'yan ta'adda, Gwamna Ahmad ya fara fahimtar wata muhimmiyar gaskiya. Ko da yake farmakin da rundunar tsaro ke kaiwa yana raunana maƙiya, amma duk lokacin da aka kashe wasu, sai wasu sababbi su bayyana. Duk lokacin da aka rusa wani sansani, sai a gina wani a wani wurin daban. A wasu lokutan ma matasa ne wanda talauci da rashin ilimi suka tarsasa su shiga cikin ƙungiyoyin ta'addanci. Wata rana bayan wani taron tsaro, Ahmad ya zauna shi shi kaɗai a ofishinsa yana nazari. Yana tuna maganar mahaifiyarsa Hajiya Batula, inda take faɗin, "Ɗana, wani lokaci nasara ba ta cikin yaƙi kaɗai ake samun ta ba, hikima ma makami ce." Kalmar ta tsaya masa a rai sosai, nan ya fara tambayar kansa. Shin akwai hanyar da za a rage zubar da jini? Mun samu nasarori, mun kuɓutar da mutane, mun kama masu laifi, mun rusa sansanoni, amma har yanzu mutanenmu suna mutuwa. Abu guda Ahmad ke buri da fata na ganin al'ummarsa sun fita daga matsalar tsaro, musamman ma a jiharsa da abin ya fi ciwa tuwo a ƙwarya. Kaduna. Haka Sakina ta ci gaba da rainon 'yarta cike da kulawar Hajiya har suka shekara guda. Babu Mubarak, babu ɗuriyarsa. Zuwa lokacin tuni Yusra ta yi wayo har tafiya ta iya, don yarinya ce mai kazar-kazar ga kuma wayo. Kwatsam wata rana suna zaune a falo suna kallo, sai ga sallamar Mubarak. Abin ya ba su mamaki matuƙa, duka suka bi shi da kallo. Zuba wa Sakina ido yayi yana kallonta, kai tsaye kuwa gurinta ya nufo, ko kunyarsa Hajiya bai ji ba. Ya wani zauna kusa da ita yana aika mata da wani kallo ƙasa-ƙasa. Cike da fushi ta tashi ta nufi bedroom.
Miƙewa yayi ya biyo ta yana kiran sunanta. "Sakina, Sakina ta, haba Sakinar Mubarak." Tana shiga ta faɗa saman gadonta tana kuka. Shigowa yayi ya zauna a bakin gadon tare da riƙo hannayenta. Da sauri ta fusge cikin kuka ta ce, "Me zaka ce min, Mubarak? Me zaka faɗa min bayan ka gama cutar da rayuwata, ka cutar da ni?" Rufe mata baki yayi alamar ta yi shiru. Ya fara girgiza mata kai. "Ba za ki gane ba, Sakina." "Ta yaya kuwa zan gane tunda ka cutar da?" Jawo ta yayi jikinsa cikin sigar rarrashi ya farta, "Ki yi haƙuri Sakina ta, kar a ji kanmu. Don Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Na gane kuskure na, na san ban kyauta miki ba daga ke har 'yarmu. Na dawo ne domin na gane kurena, domin na gano wanka da gari ba shi ke maganin yunwa ba, sai an jiƙa kafin a sha." Da sauri ta kalle shi ta ce, "Iye, yau kai ne ke kiran Yusra da ya bayan ka ce ba ka son ta? Haba dai baby, ta yaya zan ce ba na son ‘yata bayan na san jini na ce? Wallahi kin ji na rantse miki ina ƙaunar ‘yata kuma tana nan a matsayinta na ‘yata." Ajiyar zuciya Sakina ta saki, ta ji ranta ya yi mata sanyi domin ta shiga firgici jin ya sadaukar mata da ‘yarsu. Amma yanzu ranta wasai, nan ya dinga zuba mata roman baka da daɗaɗan kalamai. Tuni Sakina ta yarda da maganganunsa har ta ji ranta ya yi mata sanyi. Kun san mace da rauni, daman kuma tsakanin mata da miji sai Allah. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce.